Ci.
هبت نفحات
Jama'a, kun gano wannan abin da kyau?
فشدى البلبل.
Na sha kawo wannan kissa. Ana sallah, akwai wani sahabin da ana cikin sallah, sai in an yi da sallah baya tsaya wa tasbihi, baya tsaya wa tasbihi. Da an yi da sallah sai maza ya tashi fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam na lura da shi ko da yaushe. Wata rana annabi ya dakon sa, ana idar da sallah ya tashi zai fita, zai ce, "Kai, zo nan, na lura da kai dai an idar da sallah baka tsaya kai tasbihi, me ya faru?" Ya ce, "Rasulullah, akwai matsala ne." Ya ce, "Mece ce matsala?" Ya ce, "Akwai gidan wani bawan Allah wanda ya gina, ya shuka dabino, kuma dabinan nasa ya yi rassa, kayan itatuwa nasa ya rassa ya shigo gidana suna fadowa. Na sa akwai ‘ya'yana suna yawan fitowa suna wasa, idan sun fado suna iya ɗauka su ci, kuma idan sun ci sun ci haram. Da haka ba na so ɗana ya gina da tsokansa ya gina da haram. Da haka nake maza maza a lokacin da na san akwai iska, in sun faɗo in kwashe mayan masa." Ya ce, "Wata rana hanna kuma na ga ɗana ya ɗauki guda ɗaya zai kai baki, na amshi." A take annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tausaya ma bawan da yayi da tsoron Allahnsa, sai da annabi ya zuba masa da hawaye. Shi kuma mai gidan ba an kai masa sai amsa ba, zai ce ta a ba shi gwagwashe ka ba mai araba, a zai amsa. To shi kuma mai gidan kuma asalinsa munafiki ne, masu munafintan addini ne. Kaga ko duk munafiki baya son mumuni, saboda wal munafiquna wal munafiquna ba'dhum awliya'u ba'd. Munafikai sasan shi masoya sashe ne, suna haɗa kai su rusa mumunai. Su kuma mumunai, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumuni wa da mumuni kalbuniyan, kaman gini ne. Idan kaga dan uwanka mumuni kana kaunansa. Shin akwai wanda yake tunanin cewa ya je lahira zai wuce haka kawai ba tare da an masa hisabi ba? Ke za Allah ya ce, wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibi. Allah da kanshi ya ce, wallahi za mu ɗora skeli na adalci a ranar. Wallahi ko mun ƙwayan zarra ne ko menene ka cuci mutum da shi na ƙwayan zarra, wallahi sai an zo.